Daga shekara ta 1916 zuwa ta 1917, Abzinawan Nijar sun ture ma Turawan mulkin mallakan ƙasar Faransa. Jarumi Kausen shine jagoran wannan bore na neman cikakken 'yancin kai. Gumurzun da ya biyo baya shine mafi girma da bataliyar Faransa ta fuskanta a lokacin kafin yaƙin Vietnam. Daga birnin Agadas ne boren ya soma a watan Disamba na shekara ta 1916 a ƙarƙashin jagorancin Jarumi Kausen Ikaskazan da kuma Tagama, mai martaba sarkin Abzin a lokacin. Yaƙin ya yi ƙamari sosai har ya kai inda Faransa ta nemi taimakon dakarun ƙasashen waje da su zo su dafa mata. Tsawon kwanaki 82, kusan watanni 3 kenan, Kausen da manya-manyan mayaƙan Abzin suka mamaye barikin bataliyar dakarun Faransa, suka shaƙe su ba shiga ba hita.
Jama'a masu kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar su a wannan Talata. Muna 23 ga watan Jumada Sani, hijirar fiya halitta daga Maka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan Disamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2024. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar da muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a yau innan Talata ne ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar, kwararre kan sha'anin kiwon lafiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, tare da rakiyar wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, minista ya gudanar da wata ziyara ta gani da ido a gidajen asibiti guda biyu da ke nan babban birnin Yamai, gida asibiti na Lamordi da kuma babban asibiti na ƙasa cewa da Hopital National. Wannan kuma domin ganin inda aka kwana kan wasu ayyuka na gine-gine da ake yi domin ƙarfafa sha'anin kiwon lafiya da kuma kula da marasa lafiya cikin ingantaccen yanayi. Minista ya samu kayataccen tarbo daga jagorori na waɗannan gidajen asibiti guda biyu. Bayan kammala ziyarar, abokan aikin mu sun yi hira da Dauda Zumbai, yana ɗaya daga cikin jagororin babban asibiti, ya yi ƙarin bayani kan wato dalilin wannan ziyara.
Ziyara ta ministan kiwon lahiya da ya zo nan Hopital National de Niamey. Don ko na farko da ya je ya dibi gina wadda ake yi, wanda za a sa sabon scanner, wanda da ya scanner kin ya iso ya mai, ana jiran kawai a sa shi, ana jiran kawai gina ta kare a sa shi. Don ko wannan gina gaskiya aikin ya ci gaba ƙwarai. Bayan wannan wurin mun ka je wurin da ake gyaran ɗaki, shi ma gina ta tsohon scanner, shi ko wanda ake son a maida shi saman gaskiya harka cikin norm. Shi ma wannan ya gamsu da wannan aikin da ake ana yi. Taken bayan wannan mun ka je wurin da shi ma wurin da ake ministry ya wurin da ake yin shi ko harka gestion de déchets, kamar inda duka abin ga déchets na hospital ke sasuwa na ruwa ko na solid wanda ke zuwa can wajen wala wanda ke zuwa can abin ga ana gaskiya aikin yadda gaskiya yana ci gaba sosai sosai. Shi ma wannan aikin gaskiya ya ci gaba ƙwarai, paske wannan wurin za a samu guichet wajen 8 zuwa 9 wanda ke sa mutane su biya kuɗi da ba da matsala ba. Wa duk wannan ziyarar da an kai, minista Barama ya yi godiya da shugaban ƙasa, shugaban CNSP Abdurrahman Tchiani, da duk himmar da suka suna yi da shi da prime minister, duk himmar da aka ana yi saboda da sunan population da sunan 'yan ƙasa. Da gaskiya yana godiya da wannan aikin da gwamnati a nan ke yi.
Kuma muna shaida muku kuma babban radio kin ya zo a nan Yamai, yana nan Yamai nan zuwa 15 ga sabon wata na Nasara da zai kamawa, insha Allah za a kamal zuwa ayyuka duka, a fara radio duka insha Allah.
Dr. Hajara Sidi kenan, mai kula da gida asibiti na Lamurde, a yayin ziyarar da ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, ya kai musu a wannan rana ta Talata. Idan mun je a jihar Dosso, inda daga nashi waje ministan da ke kula da matasa da wasannin motsa jiki kuma kakakin CNSP, Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, tare da rakiyar takwaransa na ƙasar Mali, ministan matasa da wasanni, sun gudanar da wata ziyara ta girmamawa a nan masarautar wato Doso, inda suka samu kataccen tarbo daga mai martaba sarkin Doso, Jarmakwai Ahmadu Sunna.
Yayin wannan ziyara sun gano ma idanunsu wurare na tarihi tare da gudanar da addu'o'i zuwa ga mamata, musamman ma waɗanda suka riƙe wannan masarauta ta Doso. Abokin aikinmu Harisu Garba na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ministan wasanni na ƙasar tamu ta Nijar, Colonel Major Abdurrahman Amadu, ya kai ziyara a nan masarauta ta birnin Dosso. Cikin tahiyar tashi yana tare da rakiya ta ministan wasanni na ƙasa dangi ta Mali, tare da kuma gwamna jihar Dosso, Janar de Brigade Iro Umaru, inda sun ka kasance tare da wannan tawaga da ke take musu baya a masarauta ta birnin Dosso. Sun samu kyakkyawan tarbo tun daga bakin ita wannan masarauta na mai martaba Jarmakwai Amadu Sunna da kuma dukkanin fadawa da ke na masarautar ta birnin Dosso. Minista Colonel Major Abdurrahman Amadu da kuma minista na ƙasar ta Mali cewa da Abdul Kasim Fumba, bancin sun saurari gaisuwa da jinjinawa ta mai martaba kenan sarkin na Doso, sun tattauna tare da shi bisa bayanai da dama da sun ka shayi hulɗa da ke haɗa ƙasar ta Nijar da ƙasar Mali, da kuma bisa bayanai wanda sun ka shayi incin kai na ƙasashen namu da ke cikin wannan ƙungiyar ta AES, wanda suke hange ci gaba wanda ya shayi kenan sauƙi ga al'umma da kuma yaƙi da dukkanin matsaloli wanda ƙasashen namu suke fuskanta. Bancin tattaunawa da sun kai, mai martaba sarkin Doso Jarmakwai Amadu Sunna ya miƙa takobi mai nuna nasara ta ƙungiyar ta AES cikin wannan gwagwarmaya da ake wadda ta shahi kenan samun incin kai na ƙasashenmu. Sannan sun ziyarci wurin da an ka binne sarakuna da sun ka rige mu gidan gaskiya a nan masarautar ta birnin Dosso. Sun kuma isa a nan ɗaki mai aje da kundin tarihi na masarautar ta birnin Dosso da ake kira da Arbre Genealogique kenan a sashen Turanci. Sannan kuma duk da cikin ziyarar tasu sun ziyarci wannan gagarumar ganga wadda ake kira da Tubal, inda nan ma dai sun tattauna bisa bayanai da sun ka shahi tarihin wannan ganga da kuma mahimmancinta, wadda ita ce ta kawo ƙarshe na ziyarar da sun ka kai a masarautar birnin Dosso.
Gidauniyar FSSP, wato ta keton ƙasa, na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma waɗanda suka riga suka aminta kuma suka karɓa kiran shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdurrahman, da ya zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da kowanne ya yi ƙoƙarin ganin cewa ta baka ba a zo a gani domin saka waɗannan kuɗaɗe a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabana atina da ke cikin halin kakanika a koda yaushe. A kowace sahiya ta Allah, shugabar wannan gidauniya Madam Bara na karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa. Kuma a yau innan Talata, wata muhimmiyar tawagar da ke ƙarƙashin jagorancin wato babban darakta na kwastam ko kuma Duwan, Kanal Abu Ubandawaki, tare da mukarrabansa suka je domin bayar da tasu gudunmuwa, kuma shine karo na uku da suka mika tasu gudunmuwa da sunan ma'aikata na Duwan gaba ɗaya na wannan kasa ta Niger. A yau nan Duwan ƙarƙashin jagorancin Kanal Abu Ubandawaki, daraktan Duwan, sun kai miliyan 50 da sunan dukkanin Duwan, tare da kuma mika miliyan 10 zuwa ga gidauniyar Tanta Teleton da Madam Bara ta kafa domin daƙile matsalar da ake fuskanta zuwa ga mace-macen mata a lokacin haihuwa tare da yaransu. Abokan aikin mu sun yi hira da Madam Badamasi Salamata, darakta ce da ke kula da fasa kwabri da kuma daƙile dukkanin waɗansu kayayyaki da ake shigowa ba bisa ka'ida ba. Ta yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
To, wannan dai gudunmuwa da muka kawo ma kwamiti na Solidarité, gudunmuwa ta uku ce wanda gidan Duwan ta gayyato ta kawo muku, kuma can cikin taimakon ƙasa ne. Muna matuƙar farin ciki da muka zo muka halarci wanga wuri mu kawo muku gudunmuwanmu, kamar yadda Directeur General de Douane ya faɗi, miliyan 50 kenan. Kashi na uku ne da muka kawo wannan gudunmuwa ga Fond de Solidarité don mu taimaki CNSP da kanmu kenan a tsari ƙasa da kyau.
Har yanzu wasu daga cikin 'yan ƙasa su ma sun bayar da tasu gudunmuwa zuwa ga gidauniyar FSSP, kuma abokan aikin mu sun mana ƙarin bayani kan dalilin da yasa suka kawo tasu gudunmuwa, ga abin da suke cewa.
Effective Ministries Link yana nan Niger shekarun shi 21, kuma aiki ne suke a cikin wannan kamfanin don saboda a kawo taimako Cikin duk abin da ya shahi boko da lahiyar jiki da kuma kishin marayu. Don shi yau muka kawo wanga taimakon a nan FSSP don duk sojojinmu waɗanda suka rasa rayunsu cikin wannan neman incin kasanmu, ɗiyansu su ma a wanga ƙarshen shekara su samu abin da suke iya ci da kansu. Ƙoƙarinmu ga abin da CNSP take yi cikin incin ƙasar Nijar.
Yau na zo a Yamai na kawo taimako na jikka 2. Magana na muna ce sai a yi duwawu, kowa ya yi duwawu. Malamin nan duka kullum kullum suna duwawu, kullum suna duwawu. Malamin mu Sheikh Abdurrahman Hussein, a Sheikh Muhammad Umar Jallo, a Sheikh Hussein Hassan, kullum malamin nan suna duwawu. Saboda shi kullum mu yi duwawu, duwawu ya yi komi.
Yau ga mu nan mun zo tare da babban ƙungiya Yuri walla ƙungiyar ga ana ce mata Bani Kubai. Ƙungiyar ta kawo yanzu ta kawo gudunmuwanta cikin waga babban gidauniya da a gare mu nan ga a ta sa jika 30. Ƙungiya ta ce matanta sun ce su haɗa ma Abdulrahman Tchiani, suna mika gaisuwar su gare shi. Allah ya ƙara mishi arziki, kuma Allah ya kama musu, Allah ya kiyaye, Allah ya kaɗe tare da su. Kuma suna gaida gidauniyar ita da kanta Raki Musa Hassan Jarmakwai, suna gaida ta. Kuma wallahi sun gode ƙwarai ƙwarai, suna fatan ko ina matan suke na Niger su ma su yi kamar nasu, su ko su gudo da gaugawa su zo su kawo nasu gudunmuwa don mu tsira tare, don mu samu Niger kinmu ta kwana lahiya ta ini lahiya.
To yau dai alhamdulillah mun gode ma Allah, mun gode muku da matan Yuri barikalla masha Allah suna bakin ƙoƙarinsu sun ka taimakon su a taimaka ma sundurkun ga da suka haɗi, a taimaka musu da Allah Ubangiji sa muna hannu a ga da an ka ɗauko, Allah Ubangiji ka muna ya ruha muna asiri a ci gaba da shi. Mun gode Allah, mun gode macani. Wallahi matan barikalla masha Allah suna ƙoƙarin su, suna taimakon, suna ba taimakon su. In sun sha fa ba su bari kansu baya. Wallahi ba su bari kansu baya. Sun yi ƙoƙarin su ba da kallon masha Allah, Allah Ubangiji ya musu asiri ya biya su. Allah Ubangiji taimaka muna. Allah Ubangiji ruha mu cani asiri. Allah ya mishi ɗaukaka. Muna gode ma Allah, muna gode ma Rakiya. Da gaskiya ita samu cikin wanga hanya. Ita nuna mun ga hanya, wallahi mun gode ma Allah, mun gode mata. Allah Ubangiji ya musu ɗaukaka, ya ruha musu asiri. Mun gode wallahi. Sun kashi ka 50.
Ni ce shugaban Creche Umaira. Mun amshi kiran shugaban ƙasa, mun zo mun kawo gudunmuwanmu jika 20 kuma da plus 10. Muna kira ga al'umma su zo su ma su kawo tasu gudunmuwa kamar yadda duka muka kawo, ba wani abu mai yawa ba ne ba, komi mutum ya yi ƙarhi yana iya kawowa kwa.
To su ma daga nasu waje ONG ita mai suna da kariyar matasa, tawagar su a yau inda suka isa cibiyar bayar da jini na da ke nan babban birnin Yamai, wannan kuma domin bayar da jini don taimakon rayuka al'umma da ke fuskantar ƙarancin jini a koda yaushe. Hafsat Lawali na ɗaya daga cikin wannan tawaga, ta yi ƙarin bayani.
Santir ɗin ga abin da ya kawo mu ba da jini ne ya kawo mu, taimako ne ya kawo mu. Don duk wanda ke son taimako dole a zo a taimaka mishi. Don wasu suna da hanya ba su da inda za a sa musu jini. To in an zo an ba da jini kaga kuma duk cikin taimako ne. Kariyar matasa ta kowa da kowa ce, ta dukkan al'umma ce. Faktu ya buɗe, duk wanda ke iyawa yana zakuwa, muna amsa shi da hannu biyu. To wallahi muna kira da mutane su zo don wanga taimako ne, don saboda iyalanmu suna shiga cikin wani hali. Fisabilillahi taimako ne da ake so a tsira ya taimaki a taimaki kowa da kowa.
Daga nasu waje ɗalibai da ke karatu a makarantar ESEP a ranar jiya ne suka gudanar da wata shara a cikin harabar makarantar su, wannan kuma domin yaƙi da waɗansu mugan cutuka da za su iya afkuwa da su.
Da zumuwar bayyana wa dukkanin ɗalibai da ma al'umma da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa ya kare muhallinsa don yaƙi da wa'insu cutuka. Abokan aiki mu sun jo mana ta bakin magatakarda na wato ƙungiyar ɗaliban da ke kare su a wannan makaranta ta ESEP, cewa da Ɗange da Abdu Ɗanyala, ga abin da yake cewa.
Maksudin da yawa ga shara shine mun ga yau ya kamata a ce duk inda ake taruwa ana zama mutane da yawa, ya kamata a ce wannan wuri ya zama tsabtatacce, babu dauɗa ko kaɗan. Tunda yau tanke akwai dauɗa cikin hili na zama, za a samu cututtuka da yawa, za a samu rashin lafiya da yawa. Kenan ya kamata a ce wannan wuri ya zama tsabtatacce ko don lafiyar mutanen da za su zama da kuma wanda suke kewayensu. Kenan wannan abu ya kamata a ce mu da ke ɗalibai mu ne za mu ba da misali. In yau ɗalibi bai ba da misali ba, waye zai ba da misali? Surtout mu da ke nan cikin birane, mu ne za mu ba wanda suke ƙauyuka misali su gani da gare mu don su ma su ɗoka. Shi yasa muka gani mu ƙungiya ta ɗaliban école in ga muka ce ya kamata a ce kowane lokaci muna taruwa muna share duk wata cuta da ke da kwai a kewayen mu, avec l'accompagnement na administration mu da kuma ƙungiyar mairie da ta taimaka mana. Shi ya sa muka samu muka haɗa wanga zama. Kenan muna musu godiya, administration mu da mairie mu da ta yi accompagnement mu da kuma ɗalibanmu da suka tashi suka zage dantse suka yi wanga aiki tukuru.
To madalla masu kallon da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah Alhaji Abakar Bezo zai zo ɗauke da su labarai fula. Amma a halin yanzu a madadin Sise Sumaila da ya sa ni da ku, Safura Jibo Abdu ta haɗa hotunan, ni kuma na gabatar, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.